A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haba ɗan uwa, kana buƙatar sa'a a rayuwa, kana buƙatar samun abin da kake so ka mallaka a rayuwarka, amma ka ƙi tsayawa ka yi aikin da ya dace ka yi, ka ƙi tsayawa ka ba da lokaci ka saurari sirrin da ya dace ka yi amfani da shi wajen sauya rayuwarka. Haba ɗan uwa, ai dole ne abubuwa da yawa dole sai ka roƙa. Eh, ba zai ba kawai ka ce a'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce haka nan kawai kana zaune ka ce za ka mallaki wani abu ba tare da ka motsa akan wasu abubuwa ba. Dole sai ka tashi tsaye ka yi addu'a da izinin Allah. To ga wannan sirrin ka ɗauka, kai da kake sauraro na da ka tsaya kake sauraro na da kai nake. Eh, Allah ya mana albarka baki ɗaya. A wannan sirri da kuke gani ka ɗauka ka yi share ɗinsa. ‘Yan uwa musulmi su amfana kamar da kake sauraro na kuma kake so ka amfana da shi. Bayan ka yi sharing, ka yi subscribing, ka zaɓi alamar all, lokacin da muka ɗora sabon karatu za ka ji. Wannan sirri da kuke gani sirrika ne daban-daban za ku gansu barkatai wanda muke na mutane, wanda daga ciki mun kammala wasu, wasu kuma muna cikin ganiyayyen su. Na ce bari dai in ɗauka in muku bidiyo a kansu domin kuma ku ƙaru. Eh, zan ba da sirrika guda uku. Na farko akan abin da ya shafi ci gaba na rayuwa. Ka samu ganye guda takwas. Kowane ganye guda ɗaya ka rubuta masa iza ja'a nasrullahi wal fatah aya ɗaya ɗin nan. Eh, sai gefen ganyen shi kuma sai ka rubuta alam nashara aya ɗaya. Sai ka ƙara ɗauko wani ganye sai ka ƙara rubuta iza ja'a ƙafa ɗaya a gefen ganye ɗaya. A ɗaya gefen nashi kuma sai ka rubuta wa rafa'ana laka zikirak insha Allahu. Bayan ka rubuta sai ka ƙara ɗauko ganye ɗaya. Wato alam nashara aya takwas gare ta kuma kowace aya ɗaya za ka rubuta a jikin ganyen nan. Ita kuma iza ja'a aya ɗaya ake buƙata ta farko, iza ja'a nasrullahi wal fatah. Duk ganye ɗaya ka rubuta masa alam nashara laka sadrak ɗaya kenan. Sai ka ƙara ɗauko wani sai ka rubuta wa wada'ana anka wuzrak. Sai ka ƙara ɗauko ganye na uku sai ka ƙara rubuta, sai ka rubuta allazi anqadha zahrak. Haka sai ka rubuta wannan alam nashara a jikin ganye guda takwas, daman aya takwas gare ta. Sai ka kuma dawowa kowane ganye ka kuma rubuta masa iza ja'a nasrullahi wal fatah, amma shi aya ɗaya ne iza ja'a nasrullahi wal fatah ake rubuta kaɗai. Sai ka shanya a inuwa, amma a cikin ɗakin ka za ka shanya. Eh, a cikin ɗaki za ka shanya, kar dai rana ta kalle shi. Ko da mutum zai shigo ya kalla ba matsala, amma kar rana ta doke shi. Saboda rubutun Alƙur'ani ne. Ka ajiye shi a inuwa ya bushe. Ka mutsutsuke shi ko ka sa turmi ka ɗan daddaka shi. Duk da safe in za ka fita kasuwancin ka ko ma ba ka fita kawai ka ɗauko ka turara jikinka da shi, ka shiga bargo ka turara jiki. Da izinin Allah in dai sa'a kake nema kawai ka yi shi a kan buƙata kaza, buƙatar ka kasuwanci kawai ka yi. Buƙata akan Allah ya kawo maka wani kasuwanci kawai ka yi. Subscribing, share domin ƙarin bayani.